لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده تعالى على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأول والآخرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu a wannan masallaci da babban malamin alƙali Abubakar Sani Zaria. A cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'u Rahama da ke nan Madina, cikin garin Kano. Yau Allah ya azurta mu da shi cikin wannan masallaci mai albarka. Dama wannan masallaci ya saba ɗaukar baƙin malama wurare daban-daban su zo su gaya mana abin da suka sani cikin Qur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malam an da shi zuwa wannan masallaci, Allah bai kaddara ba sai wannan lokaci, sai wannan rana. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da aka tsara bai yi ba zai yi ba sai gwargwadon abin da Allah ya tsara. Da wannan shi ne al'amar, shi ne kwamitin da Allah ya kaddara malam zai shigo ya yi karatu a wannan masallaci, da shi malam sananne ne a idon duniya ko mutane. Musamman kan wanda yake da'awa akan abin da ya shafi aure da kuma ma'aurata. Wannan karatu za a yi shi ne da sunan walima ta aure na babban mata da wannan masallaci mai albarka, Mansur M Mansur, shi ne Auci. Da dacewa malam ya zo shiga albarka, ya yi kira ga mazaje da kuma mata kan cewa aure wani abu ne wanda ya komai muhimmanci a cikin rayuwa. Amma sai ka zo za ka ga mazajen suna wasa da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Su ma mata sai ka samu suna yin wasa da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. To da wannan zaman da kai a yau Allah ya yarda, malam zai yi magana a kan haƙƙin mata a kan mazansu. Saboda haka yawanci za ka ga ana ta maganganu a kan mace sai kaza, aljanna ta mace shi ta sai kaza za ta shiga wuta. To kai ma namijin aljannar da ya same ka da adalcin ka da iyalanka. Sai ka zo ka tashi da ya Allah da sallah da azumi, amma kuma ka tauye haƙƙin da iyalanka da ya kamata ka ba su ba. Kamar yadda matar wani abu zai hana su shiga aljanna, to kai ma wani abu zai hana su shiga aljanna. Za mu ji hikimomi da kuma bayanai kan abin da ya shafi wurin malam da ya sani. Kafin malam ya fara karatu, malam ya karanta muna fatan Allah wanda zai karanta mana Alƙur'ani ko da minti 2 zuwa minti 3, sannan malam ya fara karatu mai albarka. Malam Alƙasim, bismillah.
أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نصبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Juma'a, 16 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gashi yau kuma Allah subhanahu wata'ala cikin kaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai tarin albarka, Jami'ur Rahma. Allah kai mana rahama. A cikin Kundila, a wannan babban ƙauye na Kano, a kuma wannan yanki namu na arewa, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wata'ala, inda Allah subhanahu wata'ala ya azurta ɗan uwanmu kuma ɗaya daga cikin waɗanda muke kyautata zato za su tashi da dogon wuya a filin alkiyama, wato babban ladanin wannan masallaci na Jami'ur Rahma, da Allah subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri, ya masa gyaɗan dogo, Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi ya samu ƙaruwa ta aure. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a farkon aurensa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Mu ma auratayyanmu Allah ya sanya musu albarka. ‘Yan uwa, muna addu'a ta musamman ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Allah yi masa rahama. Sauran malamai da suka kama musu aiki, khasatan Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Allah ka yafe masa. Allah ka karɓi shahadarsa. Sauran malamanmu waɗanda suke rayuwa kuma, Allah ka sa da mu da su mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Taken darasinmu: maza mu ji tsoron Allah akan matanmu. Maza mu ji tsoron Allah akan matanmu. Maza mu ji tsoron Allah akan matanmu. Wannan wasiya ta jin tsoron Allah, Allah subhanahu wata'ala ne yayi ta, ba ni ba, ba kuma Dr. Abdulkadir ba, ba ɗaya daga cikin waɗannan malaman namu ba, A'a, Allah da kansa ne yake cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ard.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. A hannun Allah mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai suke, mulkan wa khalqan wa abidan. Mulkin Allah ne, halittar Allah ne, duka bayin Allah ne. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku, wa iyyakum, da ku kanku, haddani an taqullaha, da muji tsoron Allah. Ashe Allah shi ya fare mana wasulci da muji tsoron sa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi a hadisin Abu Dharr al-Ghaffari radiyallahu anhu, annabi sai ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Mu ji tsoron Allah a duk inda muke, duk inda muka tsinci kanmu, to a same mu da jin tsoron Allah. A same mu da jin tsoron Allah. An tambayi Imamu Talq ibn Habib, menene ma'anar tsoron Allah nan ne, me ma'anar taqwa? Yace an ta'amala bi ta'atillahi ala nurin minallahi tarju thawaballahi wa anta turka ma'siyatallahi ala nurin minallahi takhafu iqaballahi. Yace abin da ake nufi da jin tsoron Allah, duk aikin da zaka yi to ka yi shi kana mai da'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Aiki da da'a da biyayya ga Allah bai yiwa da jahilci, sai an ɗosano wani haske da aka samu daga gurin Allah na ilimin Allah, shi ma ko an samu daga ilimin tarju thawaballahi, ka zamto kana kwaɗayin lada a wurin Allah. Wa an tatruka ma'siyat Allah, sannan ka bar saban Allah ala nurin min Allah. Barin saban Allah da jahilci ba zai yiwu ba a bisa hasken ilimin da ya zo daga gurin Allah. Takhafu iqaballahi, kana mai jin tsoron hukubar Allah. Yan uwa al'ummar musulmi, waɗannan matayen namu amana ce Allah ya dora a kaina, a kanka, a kanmu, a kan kowa. Shi yasa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani ya mutu cikin sahabbai Allah ya masa rasuwa, gaggawa suke yi wurin ɗaukan marayu. Sahabban manzon Allah ba gidan da ba a riƙon maraya, suna kula da su, suna kyautata musu. To idan suka girma kuma mutum na sha'awar aure, shi ya raine ta kuma sai ya aure ta. To inda ake samun matsala wurin biyan sadaki da ɗaukar responsibility na auren, yana ganin shi ya ɗawainiya da ita, ai bai kamata ya kashe kuɗin da zai kashe a waje ya auro wacce ba shi ya ɗawainiya da ita ba. Nan take sai umarnin Allah ya sauka, wa in khiftumu alla tuqsitu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Allah ya ce
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in khiftumu alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci dangane da marayu ba, ka riƙe marainiya ka zo aurenta ba za ka yi mata adalci ba. Allah ya ce fankihu, ku aura, ma tsaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi daga mata, masna ko biyu, wasu lasa ko uku, wa ruba'a ko huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftumu alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, fa in khiftumu alla ta'dilu fawahida. Allah ya ce auri mata ɗaya. Duk duniya dan ka mutu da matarka kwara ɗaya ba wanda ya isa ya tuhume ka, sai dai baka ji daɗin aure ba. Duk duniya ba wanda ya isa ya tuhume ka Dan me zaka zauna da mata ɗaya? Amma daɗin da mu muke ji na mata sama da ɗaya, kai baka ji shi ba. Domin hikimar Allah ta cewa auri biyu ko uku ko huɗu, hikimar ta kai hikima. Bari mu buga misali da abin da hankali zai kama. In kun saba da waccan, to ita waccan kuna kan ɗasawa. Ka ji sirrin mata biyu. In waccan ta yi tafiya, wannan tana nan. Idan wancan ta tafi up, to wannan tana down. Wallahi malam, wasu lasa ko uku, in biyu suka hada kai, kai sai ka hada kai da ɗayar, ba shi kenan ba, tutu kenan. Su hada kan, kai ma ka hada kai. Waruba ko huɗu, in biyu sun ja daga, to za ka samu biyun su ma sun ja daga, kai kuma kana middle. To dama khairul umur awsatuha, mafi alkhairin al'amari shine tsaka tsaki. To an gije ka tsakiya. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Yan uwa al'ummar musulmi, wannan aya fa hadha nassun fi ibahati ta'addud. Wannan nassi ne da yake nuna mana halaccin ƙarin aure. Allah ya yarda mu ƙara aure. Afadatul ayatul karima ibahatu falin rajulu fi shari'atul islam, mutum a shari'ar musulunci ayyata zawwaja wahida, yana da ikon ya zauna da mata ɗaya in ita zai iya riƙewa. A wisnataini ko guda biyu in biyu zai iya riƙewa. Aw sulasa ko guda uku in su zai iya riƙewa. Aw ruba'a ko guda huɗu. Bi ay yakunu lahu waqtun wahid, ya zauna da su a lokaci ƙwara ɗaya, hadal adad, adadin waɗannan mata, ko huɗu ko uku ko biyu. Min az-zawjati, daga cikin matayensa. Wala yajuzu lahu, baya halarsa ga kowane ɗa namiji az-ziyadatu alal arba, ƙari akan guda hudun nan. Kamar da aka samu wani a Neja ko ya kwashi 100 shi kadai, matansa 100, to wannan haramun ne. Wa bi hadha qala al-mufassirun, da wannan ne malaman tafsiri wal fuqaha, wa ajma'u alaihi al-muslimuna, kuma aka ijma'i musulmi gabaki ɗaya, wala khilafa fihi, babu wani saɓani akan zama da mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Wal ya'lam bi anna ta'addud lahu shurut, zama da mata biyun nan ko uku ko huɗu fa yana da sharadi. Baka da ikon ƙara aure sai kana da masaniya akan waɗannan sharuɗan. In ba haka ba za ka tashi gobe alƙiyama da mutuwar rabin jiki, in ji mai gida, shugaba na kan gaba, asalin jagaban Annabi Muhammad. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, man kana lahu imra'atan, duk wanda ke da mata guda biyu, famala ilahi hidehuma, ya karkata zuwa ga ɗaya, Annabi ya ce ja a yawmul qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama wa shuquhu ma'il, barin jikinka baya aiki, zaka tashi da paralyze, zaka tashi da shan inna, mutuwar rabin jiki, hannunka a make, kafarka a make, a filin alkiyama. Kama tashi da hannu biyu da kafafu biyu ya aka kaya, balantana ka tashi da shan inna. Na karanta wani asari mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci wani mutumi. Bayan Annabi ya ga mai masa jana'iza an binne shi, sai mahaifiyar wannan mutumin ta shiga gari tana ba da labari, ai ɗana ɗan aljanna ne, ai yanzu su wani ana firdausi. Kawai ta auna ɗanta gidan aljanna, har magana ta dawo kunnen Annabi Muhammad. Annabi ya ce aje a kirawo ta. Aka kirawo ta, Annabi ya ce ga labarin da muke ji. Ta ce iya Rasulullahi, ai yana aljanna. Annabi ya ce ɗan naki? Ta ce i. Annabi ya ce to ko za ki gaya mana ibadar da yayi ya samu aljanna? Ta ce ya Rasulullahi, yanzu mutum ya mutu ka mai sallah. Annabi ya ce oh, kawai saboda na mai sallah? Ta ce i ya Rasulullahi, ai yanzu yana aljanna.
Annabi ya ce to yanzu maganan nan da nake yi da ke, ana na ana babbaka rabin jikin ɗanki a wuta. Ta ce me ya Rasulallah? Annabi ya ce bai adalci ga iyalansa. Ta ce ai matar shi ɗaya. Annabi ya ce ɗayar. Ɗayar. Duk wanda ya ba matarsa koko ya fito ya shati, za a haɗa a kabari. Duk mutumin da ya baiwa matarsa abin da ya san in ta dafa shi ba zai iya ci ba, wallahi ka tanaji amsar da zaka baiwa Allah a cikin kabari. Annabi Muhammad a rayuwarsa so ɗaya aikin haji. Annabi bai taɓa wani aikin haji kafin wannan ba, kuma bayan wannan manzon Allah bai ƙara ba. Annabi ya samu Arfa rana ita yau, ranar Juma'a. Annabi ya tara musulman duniya cikin wasiyarsa ta ƙarke, annabi ya ce istausu bin nisa'i khaira. Annabi sai da ya maganar mata. Kasan Allah ya yi mana baiwa da baƙaƙen azzalumai a Najeriya. Mu cikin baiwar da Allah subhanahu wataala ya mana, Allah ya mana arzikin azzalumai a Najeriya. Wallahi. Kuma waɗannan azzaluman fa da kake gani, wallahi ba iya shugabanni ba ne. Na rantse muku da Allah, wani zaluncin da yake wa iyalansa ya fi illa da haɗari akan zaluncin da wa'ancan shugabannin suke. Yanzu a masallacin akwai wanda in ka ga matarsa zaka ɗauka mahaifiyar shi ce. Wallahi malam, duk ta zagwanye, ta tsiyaye, ta barbaɗe, ta amma shi dumurmur ya ci abin da ransa yake so wurin breakfast ɗinsa, ya ci abin da ransa yake so wurin lunch ɗinsa, ya zaɓi abin da ransa yake so wurin dinarsa. Za ka yi wa Allah ƙarin bayani. Annabi ya gaya mata ɗanta ana ƙona rabin jikinsa saboda bai adalci ga iyalinsa. Ta ce matarsa ɗaya, annabi ya ce ɗayar. Saboda haka dole mu yi hattara, mu yi hattara wurin baiwa iyalanmu haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Sharaɗi na farko da mai mata ɗayan da mai biyu da mai uku da mai huɗu shine al'adulu, adalci, adalci, adalci. Duk mutumin da ya san cewa ba zai iya wa matarsa adalci ba, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, to kada ya aura. Kada ka yi, kada ka yi, kada ka yi. Ga nusus nan daban-daban cikin Alƙur'ani, Allah ya tabbatar mana da haka kan me? Kan haɗarin rashin yi wa mata adalci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar masa da aya dangane da adalci, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Allah ya ce
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Wa in talu
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, ku zamto masu tsayuwa ga Allah kuna ba da shaida ta adalci, walau ala anfusikum, ko da akawunan ku ne, aw walidaini, ko ga iyayenku ne, wala qarabina, ko ga makusantanku ne. Ba wacce ta fi ka kusanci a duniya irin iyalinka. Allah ce iya kun ganiya naw faqira, in sun kasance mawadata ko talakawa, fallahu aula bihima. Allah shine majibinci a gare su. Wa in talu, in kuka bauɗe, aw tu'ridu, ko kuka juya baya, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance dangane da abubuwan da muke aikatawa Allah mai ba da labari. Akwai yar uwata, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا بالقسط شهداء لله.
Wala yajrimannakum.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. اعدلوا هو أقرب للتقوى. واتقوا الله.
Na'am.
إن الله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya koda da kuka yi imani, kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah, ku zamto masu ba da shaida ta adalci, kuna ba da shaida ga Allah. Kunu qawwamina, ku zamto masu tsayuwa bil qist da adalci, shuhada'a lillahi, kuna ba da shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko da a karan kawunan ku ne, aw walidaini, ko ga iyayenku ne. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ce ku yi adalci, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Wattaqullaha, kuma Allah ce mu ji tsoron Allah. Yin adalci shi zai kusanta mu da jin tsoron Allah, kuma Allah ce mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fitar mana da hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matayenmu suna da haƙƙi a kanmu, mu ma muna da haƙƙi a kansu. Shi yasa Qur'ani ya ƙara tabbatar da haka, walahunna mislul ladhi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da kake so matarka ta maka, to wannan abin da kake so ta maka ita ma tana da haƙƙin kai mata. Amma walin rijali alaihinna daraja. Mu maza akwai wani matsayi na musamman da Allah ya ba mu idan mun kiyaye waɗannan sharuɗa. Sharuɗin farko shine na adalci. Adalcin nan iyayenmu sun gama sanar da mu wa'azi, ko ba aya ba hadisi, wallahi iyayenmu sun gama mana wa'azi. Kun ga wasu daga cikinmu iyayensu ba su yi boko ba ma ba su san shi ba, ba su yi boko ba ba su san shi ba, ballantana su san wani abu da ake kira soyayya. A cikin masallacin nan akwai wanda babansa an ɗaura mai aure bai taɓa ganin kalan matar ba sai da ta zo gidan shi. Akwai matar da aka ɗaura mata aure da miji ba ta taɓa ganinsa ba sai da aka kai ta gidan shi. Amma ya aka yi zamansu ya fi albarka da alkhairi fiye da zamanmu. Mu yanzu fa 'yan firamare idan ta rubuta text message za ka ɗauka professor ne ya rubuta. Ta dinga zaƙulo wasu maganganu in ba kai ba sai dai jahannaman duniya da Allah ya haɗa su ya loda su, Allah ya sauke ku lafiya. Idan ba ta ji muryar shi ba gaba ɗaya tashin hankalin lahira ma Allah yankowa yake ya raba biyu a ci buga mata rabi. Idan bata gan shi ba bata ki ba ai tashin alkiyama akan me kar Allah ya sa ki gan shi. Ce ta zakulo wasu maganganu kuma kullun cikin karatu suke, kuma karatun ba na alkur'ani, karatun ba na hadisi ba, karatun soyayya. Amma ƙarshen soyayyar soyewa, a gama auren wata ta soye man gyaɗa ta kuza masa. Musamman kunan Kano, Allah ya muku arzikin soye-soye, cece-cece, yanke-yanke, kashe-kashe. Allah ya kare mu. A ce wai an auri 'yar Kano ta yanka shi, ta yanka shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa fi riwayatin ta soya shi. Wa fi riwayatin ta yanke majalisar ɗinkin duniyar gaba ɗaya. Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya gafarta masa. Yace shi ya rasa Kano wani irin gari ne wallahi ta.
Allah ya gafarta masa. Amma kuma Allah ya muku wata ni'ima. Duk duniya ni ban taba ganin mutanen da suke son Annabi Muhammad. Wannan shine adalci. Allah ya sa mu cikin wanda Annabi zai ceta. Yan uwa al'ummar musulmi, duk matsalar da ake samu a aure da an rasa adalci, to ba abin da ba zai biyo baya ba. Kalaman nan da ake ta furtawa juna kafin a yi aure, to kamata idan an yi aure a ƙara su. Wannan shine adalci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qultum fa'dilu.
Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba.
A gabe ya ce wa bi ahadillahi.
Ahdillahi awfu.
Zalikum.
Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza qultum, in za ku yi magana musamman da matayenku, Allah ya ce fa'adilu, ku yi musu adalci. Wato su da dama daga cikin maza ba su san su waye mata ba fa. Ku ba ku san waye mata ba. Annabi Muhammad an taba jinkirta sallar la'asar sai da rana ta kusa faɗi. Sahabbai ba su sallah ba, suna jiran mai gida ya fito. Aka jira manzon Allah, aka jira, an aika manzon Allah ce yana zuwa. Ba bacci yake yi ba, ba wanka yake yi ba, ba abinci yake ci ba. Sai da Abubakar ya daure ya shiga cikin gida. Yana shiga sai ya samu matan manzon Allah sun kewaye shi, ana daddala kuɗin cefane a gidan Annabi Muhammad. Sai da Abubakar ya kalli ummuna Aisha, da ta ga kallon da babanta ya mata, dole ta tashi. Ummuna Hafsa tana ganin ummuna Aisha ta tashi. Kaji mun ce ummuna uwanmu ce. Duk wanda bai dana na Aisha uwar shi ba ne, je nemi uwarsa. Mu a wurin mu uwanmu ce. Ta tashi, shine sauran matan manzon Allah suka yi ummuna Aisha kara, su ma suka tashi ganin babanta na tsaye. Sannan Annabi ya samu dama ya fito, aka yi sallar la'asar. Duk abin da kake takama da shi a duniya, kaga waɗannan halittar, kaga waɗannan mutane, kaga mata, to abin da zai taimake ka tsakanin kai da su addu'a. Wala addu'a. Shi yasa wasu ba su da hikima. Shi yasa ko aure suka ƙara haika ga an yanka su, saboda ba su sa hikima wurin auren ba. Mai daraja, mai kima, mai alfarma, sarkin musulmin gidana na mata, wato uwar gida ta kenan, Allah ya ƙara mata lafiya. Wallahi da yake akwai kyautatawa a tsakaninmu, ina iya gwargwado na, ita ma tana nata. Karke wallahi kafin na ƙara aure da muka koma turawa ni da ita. Da na shigo gidan bature ne ni kawai. Dama ba yaran mamanmu ba ne, ba na babanmu ba ne. Wata ran in kira sunanta da turanci, wata rana in kira sunanta da larabci. To da zan ba ku wani labari ba za a bayar ba. Allah ya gafarta mana. Wallahi cikin kankanin lokaci na samo mata yar uwa. Gashi suna zaune lafiya, kuma ni ma ina zaune lafiya. Dan kai daga kallo na kasan ina zaune lafiya. Muna hada ido da kai kasan kali na kwance yake a cikin gidana. Saboda haka babu abin da ke haifar da zaman lafiya a zamantakewan aure irin adalci. A wurin magana kai mata adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Allah ya ce wa bi ahadillahi awfu. Kawarin Allah a cika. Zalikum wasaykum bihi la'allakum tadhakkaruna. Wannan wasiya ce Allah ke mana wasulci. La'allakum tadhakkaruna, tsammanin za mu zamto masu wasuwa. Ya kuma yin Allah saniyan na biyu, al-qudratu 'ala al-infaq. Al-qudratu 'ala al-infaq 'ala az-zawjat. Dama da iko wurin kula da abincin iyalanka, wannan kai Allah subhanahu wata'ala ya dora ma wannan amana. A daidai wannan gabar, duk.
Duk mutumin da ya san aikin da yake albashinsa na mace ɗaya ne, kada ya ƙara aure. Wallahi kar ya ƙara. Amma mutanenmu sai kaga mutum ya samu wasu hadisai ya haddace, da kai magana sai ya kafa maka hujja. To kai ma za ka kafa wa Allah hujja a gaban sa ranar tashin alkiyama. Wallahi akwai wanda za ka samu gadi yake, gadi yake, dududu albashinsa naira 50,000, kuma gidan haya yake, yana biyan kuɗin wuta. Watan nan ba zai ƙare ba, ko matarsa ko ‘'ya'yansa wani sai ya yi rashin lafiya. Daga gida zuwa inda yake gadi sai ya biya kuɗin a Daidaita Sahu. Kuma yana so a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare a gidansa. Ya wa kansa adalci? Don Allah jama'a, 50,000 me za ta yi? To sai ka goni ya tara mata huɗu, yana da mace a Na'ibawa, yana da wata a Kundila, yana da wata a Mandawari a Sabon Titi. Ce da ka zo kusa da gidan Kankara, to in ka sha kwana a wani lungu ta hagu da kai nan, ka ce gidan Barau mai gadi. Haba to Allah jama'a, wannan amana ce Allah subhanahu wata'ala ya dora akan duk wanda bai da halin ciyar da iyalansa. Allah ya ce wal yasafifil ladina la yajiduna nikaha.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Allah ya ce wal yasafif, su kame. Su waye za su kame? Alladhina la yajiduna nikaha, waɗanda ba su samu damar ikon yin aure ba, hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya wadatar da su daga falalarsa. Duk wanda ya san ba zai iya riƙe iyalinsa ba, Allah ya ce wal yasafi, ya kame, kada kai auren. Ga Alaramma shi sheda ne. Wata rana mun fito daga gida za mu sallar asubahi, kawai ana mukhtarin satan mutane ba fa laruri ba, ana cikin mukhtarin. Wallahi na goni yaro a dunkule cikin riga akan teburin mai rake da asubahi. Na tashe shi kuma na zagai, dan na zagai. Yace yanzu kai dan ubanka ji satan mutanen nan da ake baka kwana a gida ba. Wallahi da ya gaya min wata magana, gagara ba da sallar asubahi ne. Nace biya da ka koma gida, sai ce babansu ya ƙara aure, ɗakin da suke kwana nan ya ije amarya, su ya turo su waje. Dan Allah jama'a, wannan wace irin musiba ce? A Kano ne. Dan rainin wayo kace a Zariya ne. Allah ka yafe mana. Yanzu don Allah wannan wace ansa zai baiwa Allah ranar tashin alkiyama? Ba daidai ba ne. Wannan amana ce Allah subhanahu wataala ya dora akan mu. Wa amma al-hikmatu min ibahati ta'addud kathiratun minha, hikimar halaccin ƙarin aure tana da yawa. Daga ciki at-ta'addud sababun li takthir al-umma, shi ƙarin aure sababi ne na ƙaruwar al'umma. Ai ko da Allah ya koro babanmu Annabi Adamu da matarsa Ummuna Hawwa'u doron duniya, su biyu Allah subhanahu wataala ya koro su. Amma yau ku dubi masallacin, ku dubi Kundila, ku dubi girman jihar Kano, ku dubi arewacin Najeriya, ku dubi mutanen Najeriya, ku dubi mutanen Afirka, ku dubi mutanen duniya, duka daga tsatsanwa Annabi Adam da Ummuna Hawwa. Wa ma'lumun annahu la tahsulu al-kasra illa bizawaj. Kuma abu ne sananne cewa ba a samu yawan mutane sai ta hanyar ina aure. Da annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya qul, annabi rama sallallahu alaihi wasallam yana cewa Tazawwadul wadudal waluda. Annabi ya ce ku aura waɗanda suka iya soyayya, masu haihuwa, fa inni mukasirun bikumul anbiya, wa fi riwayatin bikumul umama yawmal qiyama. Annabi ya ce zan yi alfahari da yawan ku mutanen kirkin ciki ranar tashin alkiyama. Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin hanyoyi da suke sabbabar da zaman lafiya a cikin aure na wurin ciyarwa ɗin nan, akwai haƙƙi 10 da Allah ya ɗora wa duk wani magidanci. Duk wanda ke da mata to ya sani sai Allah ya tambaye shi abubuwan nan guda 10. Kuma duk wanda bai da su kada ya yi aure, in kuma yana da matarsa ya yi haƙuri da ita kada ya ƙara. Abu na farko shine masauki, wurin zama. Dan Allah ne ya ce askinuhunna min haisu sakantum.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم.
Na biyu,
ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Allah subhanahu wataala ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Allah ce ku zaunar da su mata inda kuka samu wurin zama gurgurdan ƙarfinku. Wala tudarruhunna. Allah ce kar ku cutar da su. Dan me? Litudayyiqu alaihinna, dan ku kuntata musu. To a daidai wannan gabar ina wa maza wasiya, mu ji tsoron Allah. Akwai wata ɗabi'a da mata suka fi mu imani a wannan ɓangaren. Zaka samu mace tana zaune da mijinta tun auren saurayi da budurwa, duk talaucin shi haka ta yi haƙurin zama tare da shi, duk bala'in shi haka ta yi haƙurin zama tare da shi. Ya zo Allah yi masa arziki, ya koma yana walakanta wannan matar. Amma duk da haka za ka ga mafi akasarinsu suna haƙuri don ‘ya'yansu. Maza mu ji tsoron Allah, maza mu ji tsoron Allah, maza mu ji tsoron Allah. Abin da zai baka mamaki, sai ka samu wani magidancin Allah ya jarrabai da jinya tsawon shekara 20 a kwance, matar shi na ɗawainiya da shi. Wani sai an kwantar, wani sai an tayar, wani kashi kwance, fitsari kwance, haka baiwar Allah nan za ta ta ɗawainiyar jinya da shi. Amma mafi akasari daga cikin mu maza ba mu haƙuri da larurar mata. Mafi akasarinmu ba mu haƙuri da larurar da Allah ya jarrabi matanmu. Wani da ya ɗan yi jinya wata 3, wata 4, wata 5, sai ya ce wai a mai da ita gidansu, ai na gida. To ta zauna a gidanka, ai na gidan mana, gidanka ai shi ma gida ne. To daidai wannan gabar mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin. Abu na uku cikin haƙƙin da Allah ya ɗora maka ka ciyar da ita, ka ba ta abinci. Kuma Allah ya raba gaddama. Allah ya raba gaddama, dan shine ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wa man qadira
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
La yukallifu Allahu nafsa.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Idan an yi haƙuri.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatar da Allah ya bashi. Kar ka je gidan wani mai kuɗi ka samu an dafa kus kus. Daga shi sai matarsa sai yaransa biyu. Yaran ma saboda wadata ba sa cin abinci. Wani da ya sha chocolate bacci zai ɗauke shi. Kai kuma matanka huɗu, ƴaƴanka 32, 18 maza, 14 mata. Ka zo ka ce za ka ɗora wa kanka kai ma sai an yi kuskus, ka ɗora wa kanka wahala. Allah ya raba gaddama, su su ci kuskus a GRA, kai ka ci dambu a Kundila. Duk tsaki ne. Wallahi duk tsaki ne da wani kuskus. Ko ka je ka samu an yi tuwon semovita yana ta walƙiya, ka takura wa kanka.
Je ka siyo surfaffiyar masara kamalan a niƙa ma ita. Duk masara ce, ƙarya ce kawai. Billahi lazi, duk abin da saman bita zai yi, masara za ta yi. Ku je ku tambayi likitoci, za su tabbatar muku da magana ta. Kar ka je ka samu wani yana breakfast an dan soya mishi Irish, ka tada hankalinka. Siyo dankalin Hausa, ya ma fi zaki, ya fi zaki kuma ya fi lafiya. Ɗari ne suke takura wa kansu. Wallahi daidai da tufafi ka kula da kyau, saboda adalci irin na Allah. Duk tsadan yaji a duniya, ko a wace ƙasa wani ya siyo shi, in Allah ya da sai kaga an yi wa talakawa roba robansa. Ka mutum ya sha ishirin ka maraya ya ji aikinsa kuma hankalinsa kwance. Sutura ya sa ya rufe asirinsa, kai ma sutura ka sa ka rufa wa kanka asiri. Saboda haka mu daina dora wa kanmu abin da ba za mu iya ba. Wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda duk Allah ya kuntata arzikinsa, Allah ce ciyar gurgurdan abin da Allah ya bashi. Ka kwana biyu baka ci nama ba, kana kuma jin kwaɗayin nama, kuma baka da halin siyan nama, kana da mage a cikin gida, yankata ko haramun ne? Dokta, ko haramun ne? Wai dokta ya ce in ka yanka ta kare kuma fa sai ka yi haƙuri ko ka nemi tarko, tunda yanzu Allah ya azurta mu da gafiyoyi, tare ka kama ka ci. Wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ciyar gurgurdan abin da Allah ya baka. Dan me? La yukallifu Allahu nafsan illa ma atiha, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. In an yi haƙuri da sannu, Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Yan uwa, abu na uku da Allah ya dora akan ka, dole ka siya wa matarka kayan kwalliya. Wannan wajibi ne, amana ce Allah ya dora wa maza su sayi wa mata kayan kwalliya, don su mata ƴan kwalliyan ne. Aw may yunashu fil hilya.
ومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce aw may yunashu fil hilya, yanzu wacce aka kaji halittarta cikin kwalliya da ado, huwa fil khisami ghayr mubin, amma su wurin husuma ba masu bayyanawa ba ne. To yanzu a nan fa za ka samu akwai wanda matarsa man gyaɗa take shafa, wallahi man gyaɗa, kuma yana da halin da zai sayi mata mai. Ka zalunce ta. Akwai matan da wallahi ba su da halin siyan hoda irin jar ƙasan nan ko kuma wannan jambula, shi za su siyo su dandaka, su ma dai kada a ce an bar su a baya. Amana ce Allah ya dora akan duk wani magidanci ya siya wa matarsa kayan kwalliya. Abu na biyar kuma, dole ka sai mata kayan tsafta, domin inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kyau. Ku ji tsoron Allah. Wajabta mawa sabulun wanka da na wanki, kai Allah ya wajabta mawa. To daga cikin wasu mazaje suna ganin kaman ire-iren waɗannan maino abubuwa ba su Allah ya wajabta mawa ba. Wallahi duk sai kai wa Allah ƙarin bayani, duk sai kai wa Allah ƙarin bayani. Wasu suke sabbaba wa matansu ƙazanta, saboda baka siyo kayan tsafta ba. Kayan kwalliya daban, kayan tsafta daban. Abu na shidda, amana ce Allah ya dora maka ka kula da lafiyar matarka. Dole in ba ta da lafiya, kai zaka je ka nemo mata magani. Haƙƙi ne a kanka Allah ya dora ka nemo mata magani har Allah ya warkar da ita. Abu na bakwai, haƙƙi ne a kanka ka kare mata mutunci. Bai halarsa a musulunci ka zo ko kana family house ko gidan haya, kai ko gidanka na kanka ne, ka zo ka tozarta ta, ka wulaƙanta ta. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan, domin wancan hadisin da muka kawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu wala tadribul wajha, sai ya ce me? Wala tuqabbih. Kar ka sake kamare ta, kar ka yadda, kar ka kuskura, kuma kar ka wulaƙanta ta. Domin mafi darajar wuri a jikin ɗan adam ba kamar fuskarsa, domin da ita ake yi wa Allah sujuda. To.
To karka walakanta mace ka gaura mata mari. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukar masa da aya cewa idan sun yi ba daidai ba, Allah rama fa izuhunna wa hajruhunna fil madaji'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Na'am.
وبما أنفقوا من أموالهم.
Fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wallati.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع.
Bayan nan.
واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Fa in ata'nakum.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Inna Allah.
إن الله كان عليا كبيرا.
Sababin saukar wannan aya, wani mutumi ne suka samu saɓani da matarsa sai ya bige ta. Sai ƴan uwanta suka kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, gashi nan ya bugan mana ƴar uwa. Manzon Allah ya ce litahtassa minhu, ku je ku rama. Kawai umarnin da manzon Allah ya bayar kenan, a je a rama dukan da ya mata. To ramuwa an tura masu hankali ma ya aka kaya, ballantana an tura dangi cikin fushi. Aka ce a biya gida a ɗauki kayan bugu, wata ta ɗauki 2x2, wata ta ɓarya, wata muciya, wata rodi. To suna kan hanya aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya. Annabi ya aika ya ce aje a kirawo su. Allah ya saukar da aya, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mu mazaji, Allah ya ce mu ne tsayayyu akan mata, mu ne shugabanni, mu ne ogogi, kuma mu ne manya. Me yasa Allah ya nada mana wannan mulkin? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda abinda Allah bibita sashin mu akan sashi. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da kuke ciyarwa na dukiyar. Ashe ba za ka zama qawwam a gidanka ba sai in kana ciyar da matarka, sai kana sauke responsibility da Allah subhanahu wataala ya dora nata akan ka. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu, mataye na ƙwarai, qanitatun ay muti'atun, masu da'a ne, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, masu kiyayewa ne a koye da abin da Allah ya ce su tsare. Sai ya ce wallati takhafuna nushuzuhum, waɗanda kuke jin tsoron tawayensu, to su fa izuhunna, wa'azi ake musu. Wannan shi ne step 1, ka kirawo matarka kai mata wa'azi, kai mata wa'azi. Shi yasa wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa Abu Darda'i guda tara ya zo a cikin Adabul Mufrad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Abu Darda'i ya kawo ya ce ausani habibi sallallahu alaihi wasallam bi tis'in, masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mun wasiya da ababe guda tara. Na farko, usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in qutiyta aw hurrikta. Nabi, wala tatrukanna salatal maktuba muta'ammidan, faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'a minhu adh-dhimma. Na uku, wala tatrukan wala tashribanna al-khamra fa innaha miftahu kulli shar. Na huɗu, wa ati' walidayka wa in talaba minka an takhruja min dunyaka lahumma fakhruj lahumma. Na biyar, wala tunazi'anna wilatul umuri walau ra'aita annaka anta. Na shidda, wa anfiq min tulika ala ahlika. Annabi ya ce ka ciyar da wadatar da Allah ya baka ga iyalanka. Ran da ka samu iyalanka su gane an samu, ran da baka da shi waɗannan bayin Allah su za su taimake ka. Duk mutumin da ke kula da iyalansa, wallahi ran da Allah bai nufe shi da kawowa ba, bai ma zai sanya ake solving din case din gidan shi ba, saboda sun san in yana da shi yana yi. Da bakwai, sai manzon Allah ya ce wa Abu Darda'i wa afquhum billahi, ka tsoratar da iyalanka Allah. To kai kana jin kai ka isa, kai wani gogagge ne, haka joni na bugun ƙirji, wai ni na fi ƙarfin gidana, ƙarya ne, zo mu shiga.
Wallahi ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda kaga bala'in Fir'auna ya sallama ma Asiya, wallahi duk wani ɗa namiji sai ya sara wa mata. Lokacin da aka tsinci Annabi Musa fa, shi fa Fir'auna a cikin kokon zuciyarsa fa bai yadda da Annabi Musa ba. Wallahi da Asiya ta dan waigo, ta dadara mai wani kallo guda ɗaya, ta jefa mushi wata magana. Me ya faru alaramma?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Me ya sakonta?
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Da ita da shi.
وهم لا يشعرون.
Allah ya ce wa qalat imra'atu fir'aun, Asiya matar Fir'auna da ta kalle shi sai ta ce qurratu aynin li wa lak. Wallahi kallon Fir'auna kawai ta yi, ta ce sanyin ido na sanyin idonka. Shikenan an kashe kes ɗin. Kawai Fir'auna sai mata silent, sai ta ce la taqtuluhu, karka kashe shi, a sai ayyan fa'ana aw natakhidahu walada. Kuma haka aka yi, wahum la yash'uruna, da ita da shi duk ba su san cewa shi zai kawo ƙarshen mulkin Fir'auna ba. Saboda ka waɗannan bayan Allah, yanda kaga Allah ya halicce su ba su kawai. An ba da wani labari a nan Kano, an ce wani ya rubuta littafi wai makircin mata a nan Kano. Da ya rubutu ya rubutu, sai mata ta ɗauka ba ɗaya ta ɗora kan ɗaya ta ɗan girgiza ce ta dariya. A kwana biyu ya ƙara wani rubutu, ce ta dariya. Ashe wannan dariyar tana fusata shi. Ya ɗau tsawon lokaci yana rubuta makircin mata, an ce yayi na ɗaya yayi na biyu, ban san abolin na nawa ya tsaya ba. Rannan kawai ya tashi a fusace, ya kalli matarsa ya ce wai to yau dai duk wani makircin ku a duniya ba wanda ban rubuta ba. Ta ce Allah ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce ai ko ka yi ƙoƙari gaskiya, ka ɗau tsawon lokaci. Ta ce buga rubutun. Ta ishe takardun gabaki ɗaya kawai ta jefa su wuta. Ta ce ka rubuta wannan? Nan ya faɗi, sanadiyyar da jinin shi ya wuce nan barin jikin shi bai ƙara aiki ba har ya koma ga Allah. Duk wata hanya da zaka fito, mata sun sha gabanka. Sun sha gabanka, ka gama wani haddace inda kai da kunna azimun, wallahi tabbas makircin su ya wuce duk yanda kake lissafi. Saboda haka dan uwa, cikin haƙoƙi da Allah subhanahu wataala ya dora na iyalinka a kanka shine ka kare mata mutunci. Waɗanda kuke jin tsoron tawayensu, fa'izuhum, Allah ce step 1 wa'azi ake musu. Kai matarka wa'azi, in kai nasiha, in kai nasiha bata ji ba, sai Allah ce wahajuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a shimfiɗa. Tana uwar daka dawo falo, in ta dawo falo kuma uwar daka, ai ta Safa da Marwa har gari ya waye. Ta gyara ka canza. To wata a cikin daren bata ja maimaita yaƙin Badar fatutu ba ko gazwatu Handaka ko Hunaini. Duk wani abu da za ta yi sai an yi bala'i, to sai ta lakuto mashi. Na ga matar da Allah yau mijinta arziki ya gina gida, ba fa aure zai ƙara ba, zai ɗauko mahaifiyar shi ya dawo da ita gidan, ta ce wallahi bai isa ba. Mom ɗina fa ta ce sam, yanda bata zauna da uwarta ba shi ma ba zai zauna da uwar shi bai ce to za mu gani. Ya je ya ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita gidan, ita kuma ta fita, ba za ta zauna da mahaifiyar shi ba. Bai ce mata komai ba. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku ana jiran zai zo, bai zo ba, zai aiko bai aiko ba, an tura a bashi haƙuri ya ƙi haƙura. Ta shekara ba labari. To ka san mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su da naqisatu aqlin wa din, suna da ƙarancin hankali.
Ranar kawai ta tattaro ko matsanta kuma ta dawo. Da kanta ta dawo. Ta zo ta same yana ɗan karanta jaridar shi da gilashin shi. Ya ƙara gyara gilashin shi kan hanci. Ta gama ba shi haƙuri, yana ɗaga kai kawai ya kalle ta ce, wai dama ba ta gidan nan? Wai tun daga ran da ta fita zuwa ran da ta zo ta ba shi haƙuri, wai wallahi bai ma san ba ta gidan ba. Wannan bakin cikin ita ba ta tuntsire ta baya sai paralyze, ita ba haka ta karasa. To haka Allah subhanahu wataala ya halice su. Ba wani wanda ya ce maka wai yafi ƙarfin gidansa, ai shi yafi ƙarfin matarsa, bacci bai ɗauke ka ba ne. Allah ka tausaya mana. Ya Allah, mu dinga tsare mutuncin iyalanmu. Abu na tara wanda haƙƙi ne Allah subhanahu wataala ya ɗora a kanka shine ka karantar da ita ko ka tura ta inda za ta yi karatu. Domin mafi akasarin matsalolin da ake samu daga cikin wasu mata akwai ƙarancin ilimi. To na ƙarshe kuma dole ne ka yi haƙuri da ita. Dole ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almar'atu kanzu, ita mace kaman kashin haƙarƙari ne, a bauɗe take. Idza arada an tuqimaha kasartaha. Annabi ce duk sanda kake son sai ka miƙar da ita 100%, annabi ce karya ta zaka. Wa kasaratuha talaquha. Karya mace kuma ka sake ta. Da ka saki mace to ka karya alkadarinta. A kotu sai kai shari'a tara na aure, a na 10 ne zaka yi bashi. Saboda kadi duk wani bala'i na aure ba wanda idan nan bai gani ba, kuma ba wanda kunnen nan bai ji ba. Na ga abin da Allah ya nuna mun gwargwadon abin da zan iya gani, kuma na ji abin da Allah ya ji yadda ni gwargwadon abin da zan ji. Wallahi akwai kes ɗin da ina rubutawa ni ke gumi, ni ke gumi, saboda maganganun in baccin Allah ya ɗora amanar alƙalanci a kaina, wala ba zan iya ɗaukar su ba. Kana tunanin ma akwai matsala a gidanka, da ka dawo daga kotu za ka gane kai a aljannan ma a firdausu kake. Saboda za ka ji abin da hankalinka ba zai iya ɗauka ba, kaga kamar drama ake yi ko fim, amma kuma zahiri ne. Saboda haka ya ku maza, ga abubuwa kamar haka wanda duk yake so ya zauna lafiya a gidansa, musamman babban ladan injiniya. Abu na farko shine jin tsoron Allah. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Bayan nan
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa man yatawakkal.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Allah madaukakin sarki ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita. Dalilin wannan tsoron Allah, wayar zuko min haisu la yahtasib. Allah zai azurta ka ta inda ba zato babu tsammani. Duk yanda ka haɗu da jarrabawa, dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Domin duk yanda ka kai ga san sai ka daidaita matanka, Allah ya ce baka isa ba, ba zai yiwu ba, kuma ba za ka iya ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Amma kuma
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah ya ce wa in tusinu.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa. Duk yanda zaka so sai kayi adalci wurin daidaita soyayya tsakanin matanka, Allah ya ce wala baka isa ba. Domin kowa da abin da za ta yi wanda zai sa maka santa a cikin zuciyarka. A cikin iyalinka za ka samu wacce ita gaba ɗaya duniya in ba alkhairi ba ba za ta sanar da kai ba, ana samu.
Akwai kuma wakiliyar sharri. Duk bala'in duniya a bakinta zaka ji, da wanda ya shafe ka da wanda bai shafe ka ba. Ka koga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce jubilatin nafs ala hubbi man ahsana ilaiha. An halicci zuciya tana son mai kyautata mata. Akwai wacce adanta ne ke sa kake zaune da ita, ita yar kwalliya ce. Akwai wacce iya abinci ke sa ka zauna da ita. Akwai wacce iya tafiya, iya tafiya mal. Ka san akwai wacce in tana tafiya mal, yadda ka san ana wazana a alqur'ani, billahi allazi la ilaha illa huwa. Cikin malaman mu a ƙasar nan wani ya samu wata gurguwa mana, tana ɗan ɗingisawa ɗas, ya ci duk duniya ba wanda yake so sai ita. Da wannan ɗingishin, shi da ɗingishin aka kama shi. To ma sun shi ba su iya tafiya ba mala, ita kuma da style take ɗingisawa. To ba ɗingishi ma sun juya mana, ka ƙara juyowa ballanta na ga ɗingishi. Wala matan shi suka samu labarin ya fara neman mai ɗingishi. Aka taru aka dinga haɗa shi da Allah. Ya ce to ya ji, amma akwai sharadi, ko a dinga mun tafiyar ta ko kuma in auro ta. Dole aka koma irin tafiyar ta. Kai za ka tsara gidanka ɗan uwa, ba wanda zai tsara ma gida. To akwai matar da tafiyar ta ce za ta ƙwace ta. Akwai wacce kuma ita iyayenka take cin albarkacinsu, za ta mutunta ma mahaifanka, za ta daraja maka ‘yan uwanka. Akwai wacce amana ke sa a zauna da ita. To ka ce wai za ka daidaita soyayyarsu. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ko kayi kwaɗayin yin haka, me Allah bai so? Fala tamilu kullal mai. Karka karkata an yi amarya ka ce za ka wulaƙanta uwar gida. Fa tazaruha kal mu'allaqa, ka barta kaman wata ratayayya. Allah ya hana wannan. Allah ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu. Ka dubi yadda Qur'ani ke ƙara ce mana mu ji tsoron Allah bayan mun kyautata wa matanmu. Wa tattaqu, Allah ya ce muka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana gafurar rahima. Allah kasance mai gafara mai jin. Yan uwa, tunda kuka ji manzon Allah ya ce inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay, ku kyautata wa mataye. Su halittar su tunda Allah ya gini duniya, su mata suna son ungo. Mata, ai ka shigo gida ka ce mata ungo, ai duniya ta gama addu'a. To wani maniri ne kanin Lukman, ba mai cin abin hannunsa, kuma ka matsa sai ta yi azumin Litini da Alhamis ba kayan buɗe baki. Dan uwa, duk abin da kake so matarka ta maka ba, idan ba kyautatawa wallahi ba zai yiwu ba. Domin Alqur'ani ne Allah madaukakin sarki ya ce wa ahsinu inna Allaha
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata wa iyalanku. Kasuwanci kake yi a nan Kano, ka ci riba, dan uwa yi mata ihsani, kyautata mata. Ta dan taso da fushinta ko da wata damuwa, manna mata 5000 naira, zaka sha mamaki. 5,000 sai ta raba maka bala'i a cikin gidanka. To wallahi yanzu da za mu yi census yau ba 31 ba, a ce kowa ya ji tsoron Allah, wanda duk ya san cewa daga rana ita yau zuwa yau ya ba matarsa 5,000, ko a ce sai wanda ya bata 5,000 zai fita masallacin nan. Ni dai na san alaran ma anan zai kwana. Tsakaninka da Allah ka bata 5,000, tsakaninka da Allah, a'a, 5,000 naira ka bata, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah ka ji tsoron Allah. A'a, ka ji tsoron Allah, 5,000 naira nawa ka bata? An kawo zakka ban sani ba kenan. Wai kaji ya bada 10,000, kuma ni muna tare, an kawo wani abu ne ban sani ba.
Allah ka tausaya mana. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah dangane da al'amarin mata. Kun ga su ne Allah ya jallaba da yin jinin haila. Duk wacce take fitar da jini, ya kamata a siyo mata kayan me? Kayan ƙarin jini. Don Allah maza mu ji tsoron Allah. Don Allah mu ji tsoron Allah. Akwai wanda rabon da yau matarsa kaya tun da akwatin aure. To ya zai Allah ya buɗa maka? Annabi ya ce Allah ya ije wasu mala'iku suna Allahumma ati munfiqan khalafa, suna maimaita Allahumma ati mumsikan talafa. Kuma ka je ka gama observation ɗinka, duk mutumin da ke kyautata wa iyalansa zaka ga Allah baya hana shi. Amma wai kai mako, wai kai dan a tara, wallahi ba za ka tara ba, ka dinga wahala kenan. Ko ka gama tarawan kuma Allah ya kira ka, kuma ka san kiran Allah dole a ce su da kake wa bakin cikin dai su za a raba magada. To ba su da ranka mana tun da mutunci. Ka zo ka mutu, ta nemi wanda kuke gaba da shi ta je ta aura. Wallahi ni da kaina na daura mu wani matar wani attajiri aure da mai mai wanki da guga. Mai mai wanki mana. Bayan an gama daura aure ce Allah ya tsaga da rabanka. Wallahi shi mai wanki ke ta tara wa kuɗin. Wallahi nan kebe shi ya ce mun billahi allazi malam ban taba shiga gidan shi ba. Waje ake fito min da kayan, a waje nake bashi ya shiga da shi, ashe ta kyallara. Ta hango mai wanki. Tun yana da rai ta zaɓi wanda take so. Kyautata mata tun kana raye, Allah zai jefa mata tausayi bayan mutuwanka ta nisanci abokan gabanka. Yanzu ka gama tara duniya baka ci ba, an zo an aure mai ma wanki. Yanzu mota shi mai wanki ke hawa, shi ma yanzu wankin ake mai. To ta hana shi wanki. Gadonka mai wanki ke kwanciya a kai. Ƙarshe marin da mai wankin ya ga dama ya ɗan jefo wa ‘ya'yanka sun gile ta daga jeren wando, kuma dole su wanke don sakan da ci. Shi fas daɗin ya tafi, wannan sakan ne na biyu ne. Don Allah mu kyautata wa iyalanmu. Mun sani ana cikin wani hali yanzu, amma duk da yanayin da ake ciki, ‘yan uwa, mu baiwa iyalanmu haƙoƙin da Allah ya dora a kanmu. Yana daga cikin abin da zai sabbaba mana zaman lafiya da iyalanmu, zaman lafiya da ‘ya'yanmu, zaman lafiya a society-mu. Amma abin bakin ciki, abin ban haushi, za ka ga mutum ya gina gidan miliyan 100, amma wai sau biyu ake cin abinci a gidan. An ce da safe sai da daddare, eh da rana a yi haƙuri. Me amfanin wannan arzikin? Wallahi wani in ka ga miyar gidan shi yadda ka san yawon doki ya lalalala haka, shi yasa shi bai iya ci. In ya fita kasuwa, duk inda ake sai da waina mai kyau da man shanu da kashi, shi ya sani za a je a siyo masa. Ko wani Food Is Ready, ko wani Mr. Biggs, ko wani wurin tanda kwalam, ya aika a siyo masa. Amma abincin gidan shi bai ciwa. Ba daidai ba ne yan uwa, ba daidai ba ne. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama, matar shi tace inna kunna lananzura ila al-hilali thumma al-hilali thumma al-hilali thalathatu ahilla. Aka yi wata uku cur gidan manzon Allah ba dora tukunya ba. Abdullahi dan Zubair ya tambayi matar manzon Allah ya ce da me kuke rayuwa? Tace al-aswadan al-ma'u wa tamru. Za su ci dabino su sha ruwa su kwanta, amma ran da duk baraga ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama akuya ya yanka. Ba karamar sallah, ba babbar sallah, ba buki, ba suna, haka manzo Allah ya yanka rago. Annabi na son ƙananan dabbobi. Annabi sai ya samu akuya sai ya yanka, ayi bandashe, ayi ragaje, ayi ragada da ayi far fesu. Amma kai an ci nama da karamar sallah a gidanka, aka ci da babbar sallah, sai shekara ta zagayo. Ba dole in ɗanka ya ci gidan makwabta a mai allurar tetanus ba.
Ai dalilin da yasa Allah ya halicci haƙori dan a ci nama ne. Dan a ci nama ne dan uwa. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata wa iyalanmu. Abu na gaba, mu bai wa iyalanmu lokaci. Da dama daga cikin mu ba su da lokacin iyalansu. Akwai wanda bayan ya dawo daga kasuwa ko ofis ko gona ko sana'a shi ta ƙarfi, iyalin shi wayar shi zai shiga chatting a gabanta. Ya zai zo da lafiya a cikin gidanka? Kowa ya san wannan wayar jarrabawa ce, kuma haka Qur'ani ya gaya mana. Ana rama mai Allah ya ce akan waya. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد.
Me hannu yake yi?
تناله أيديكم ورماحكم.
Dan me?
ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Daga cikin ijtihadi da malamai suka yi, suka ce Allah ya yi maganar waya a Alƙur'ani, wannan handset ɗin da kake gani. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani. Ina masu imani suke a Kano? Ko ba ku da yawa? Allah ya kiraye ku ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Ba masu imani a Kano Allah. To ya ba ku amsa ba? Ya ayyuhal ladzina amanu. Allah ya ce la yabluwannakum Allahu bi shay'in. Allah zai jarrabe mu da wani abu. An faɗi suna abu? Jama'a, waya wani abu ne ko ba wani abu bace? Tanaluhu aydikum. La yabluwannakum Allahu bi shay'in. Allah zai jarrabe mu da wani abu. An faɗi suna abu? Min as-saidi, na farauta. Yanzu da me ake farauta jama'a? Ba kuma ansa ba. Da me ake siyowa? Da me ake siyarwa? Da me ake transfer? Idan an gije ayan nan a matsayin ayan waya, ta samu wurin zama ko bata samu ba? Idan da mai ƙalubale ya zo mu zauna. La yabluwannakum Allahu bi shay'in. Allah ce zai jarrabe mu da wani abu. Dan masanin Qur'ani, an faɗi sunan abin? To dan iya. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Allah ce zai jarrabe mu da wani abu. Gobe akwai bala'i. Gobe akwai rigima. Za a ce ya nemo aya waya gata. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Allah zai jarrabe mu da wani abu. Na me? Na farauta. Kuma sai Allah ya ce tanaluhu aydikum. Tanaluhu wa rimahukum. Kai liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Dan Allah ya gane wane ne zai ji tsoron sabo ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya aiko mala'iku ya ce a duba wayar wani wanda ba waƙa ko kiɗa ba zai fita masallacin nan ba. Ai hannu ina tabbatar muku a nan zan kwana. Jama'a, an taɓa yin wayar da ba waƙa a cikinta? An taɓa yin wayar da babu kiɗa a cikinta? Jama'a, ringington me? Kiɗa ne, waƙa ne? To dukkan da wannan da Allah ya ce li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Dan Allah jama'a, da me yake ƙarya yanzu? Wani fa yana kan titin kundilan nan fa sai ce baka gasu a zuba, zai zubar da kai. In kai baka ganin sa, shi yaki jin tsoron Allah saboda baka ganin sa. Wato mutane, ku dubi ayan nan da kyau. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in. Ka san ko wasiƙa aka rubuto maka, kar ka tsaya bata lokacin ka kace sai ka karance ta gabaki ɗaya. Shi bature idan ka aiko mai da sako, abu na farko da yake fara dubawa introduction, da me aka buɗe. Idan bai gane ba sai ya tafi middle.
Idan bai fahimta ba dokta, sai tafi conclusion. Duk saƙon bai wuce ɗayan uku: me aka buɗe, me ke tsakiya, me aka kulle. To kuma duk wannan ayar sai da ta haɗa su. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Abin da nake so ka riƙe a ayar, bi shay'in, da wani abu. An buɗe sunansa? Babu. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. In ka dawo gida ba matarka lokaci, ko wata waƙa ne ka ɗan iya reraya mata, ina tabbatar maka kana zaune ita ma za ta auno maka. Ani na san wacce nake a gidana, kai ma ka san wacce zaka yi a gidanka ai. In biya gobe ku samun kiɗa ko? A samu abin trending, to ba za a yi ba. Allah ka yafe mana. Don Allah mu ba matayenmu lokacinmu, mu dinga jin matsalolinsu, mu dinga jin bukatunsu. Mace idan kana ba ta lokaci, abin da baka zato ba ma za ta iya maka. Abinda ake koye maka za ta bayyana maka. Abinda kake tunanin mafita ne a gare ka, ita sai Allah ya haska mata ta gano cutarwa ne a gare ka. Duk in ba mu ba su lokaci, ba za mu ribata da wannan. Abu na dab da ƙarshe, Allah ya kai mu rashin iyali ne. Gwauro ne, a duk wanda ka je na hegari ya waye ba shi kaɗai ne, abokin hira yake ne ba. Allah ka yafe mana. Abu na dab da ƙarshe ‘yan uwa shine mu yawaita yi musu addu'a. Bayan Allah na kware, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
waj'alna Allah yana gaya mana siffofin bayan Allah mai rahama. Sai Allah ya ce ibadur Rahman wallazina yaquluna rabbana srif anna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah kai baiwa a gare mu dangane da matayenmu da zuriyar mu su zame mana sanyin gidan. Waj'alna lil muttaqina imama. Yan uwa, mu dinga roƙa ma iyalan mu Allah a sujuda, ka dinga roƙan Allah akan matarka. Allah ya makalkala ta a zuciyarka, kai ma Allah ya makala ka a cikin zuciyarta. Allah ya hana ta saba maka, kai kuma Allah ya hana ka cutar da ita. Kana wa kanka kana mata, ai sa ita ma a can tana yi muku. Da kun dace mala'iku suka ce amin, sai a rasa gane ya ake kuke rayuwa. Ku haska, ku haska, Kano ne, ku haska. ‘Yan uwa, daga ƙarshe, haƙuri da iyalanmu shi zai sa mu samu aljanna. Duk wanda Allah ya azurta shi da haƙuri da iyalinsa, to sakamakonsa gidan aljanna. Wa jazahum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce wa jazahum bima sabaru, muka yi musu sakamako ta dalilin haƙurinsu, jannatan wa harira, muka ba su aljanna da tufafin alhariri. Ulaika yujzauna al-ghurfata.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, waɗanda suke haƙuri da matayensu su ne Allah yake wa sakamako da wasu irin benaye ta dalilin haƙurinsu. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, suke haɗuwa da wata irin gaisuwa da aminci. Allah ka sa mu daga ciki. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة.
Wa anfaqu mimma razaqnahum.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا
Yadra'una.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Ya take?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Da suwa? Bayan nan Me za su ce mana?
سلام عليكم بما صبرتم.
Ladan bai ji wurin nan ba.
سلام عليكم بما صبرتم.
Masu sauraro ba su ji wurin nan ba.
سلام عليكم بما صبرتم.
Fa ni'ma.
فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, duk waɗanda suka yi haƙuri dan neman yardar ubangijinsu. Kai haƙuri da matarka wurin neman yardar Allah. An samu sahabi da wata baiwar Allah ta zo da daddare, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tace ina hada ka da Allah don girman Allah ka aure. Kalmar da ta gaya masa kawai kenan. Bai san ya take ba, ya je ya auro ta. Ashe duk wani sharadi na muni da Allah yake ijewa a duniya Allah ya loda masa. Kuma irin matan nan ne masu son zama da miji, amma dole tunda ta hada shi da Allah haka yake haƙuri ya bata lokaci. A zuciyarsa bai san hada ido da ita. Sai ya zo tafiya ta ce haba babansu abba, sai ya dawo. Bai san hada fuska da ita saboda muninta. Amma ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suke haƙuri don neman yardar ubangijinsu, wa aqamu sala suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da ɓoye, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, aka munana musu suka tunkuɗa mummunan da kyakkyawa. Allah ce ulaika lahum uqubad dar, jannatu adn yadkhulunaha, gidan aljannar zamani za su shiga, Allah ya sa da mu a ciki. Wa man salaha min abaihim, dole da suka kyautata daga ubanninsu, wa azwajihim da matayensu, wa zurriyatihim da zuriyarsu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku na shigo musu ta kowace ƙofa. Me suke cewa? Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda hakurin zamantakewa. Dan Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu yi zamantakewa da su da adalci da kyautatawa da alkhairi. Fa in karhetumuhunna, in kun kyamaci wani abu daga gare su, ba sai an takara rushe'a, akwai tsammanin mu kyamaci wani abu a wurin su, amma wa yaji Allahu fi khairan kathira, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a ciki. Ta yi mace kana ma laifi, amma kuma a tsarin Allah ƴaƴan da kuka haifa da ita duk mahaddata alqur'ani, duk manyan malamai ne, duk da dai ba san malaman ake ba saboda an ce ba sa kuɗi. To ta yi dakarun attajirai ne, ko manyan alƙalai ko sojoji ko 'yan sanda, mutanen Allah waɗanda za su taimaki addinin Allah. Gashi tana maka abin da baka so, amma kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin auratayyar ka kai da ita. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. ملائكونا شغو musu ta kowace ƙofa mai suke cewa salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi da matanka da ƴaƴanka da ƴan uwanka da maƙwabtanka da abokan mu'amalarka. Duk in kai haƙuri don neman yardar Allah, mala'iku za su shigo gidan aljanna suna amincin Allah ya tabbata a gare ku ta dalilin haƙurin. Fa ni'ma uqubad dar. Allah ka sa muna cikin waɗanda mala'iku za su gaya wa fa ni'ma uqubad dar. Malam Ladan, duk wannan taron albarkacin auren nan naka ne. Saboda haka wannan auren mutuka raba auren kaza.
Wannan auren ba dai auren dole aka yi maka ba, kai ka gani ka ce kana so, da baka ce kana so ba, to kawai ka aure ta har abada, ko ka mutu ka barta ko ta mutu ta bakka.
Wasiya ne malam.
Wannan wasiya ce nake maka mal ladan. Kada wata rana mu zo auren zawarawa a ce hadda matan ladan. To ni dai taso wanda ne ban yafe ba. Kawai tunda kai ka gani ka ce kana so, to iya haƙuri da ita. Ga aya nan, wallazina sabaru tiga a waje rabbihim. Ya haƙuri da ita duk yadda ka same ta, ya haƙuri mutuwa ta raba. Ke ma idan kika kashe auren nan, Allah ya isa tahowar da na yi, wallahi ban yafe ba. Ban san ko kun yafe mata ba. Wai amarya kin bani. To a ce masallaci ba su yafe miki ba, ai akwai damuwa. Kuma masu sauraro, duk wanda yake da mata ya haƙuri da ita. Don Allah, don girman Allah, mu yi haƙuri da matayenmu, amma mu ji tsoron Allah a kansu. Mu yi haƙuri da matayenmu, mu yi musu adalci. Mu yi haƙuri da matayenmu, mu kyautata musu. Mu yi haƙuri da matayenmu, mu ba su lokacinmu. Mu yi haƙuri da matayenmu, mu dinga jan su a jika. Mu dinga jan su a jika. Wannan aure Allah ya sanya masa albarka, Allah ya ba da zuriya tayyiba. An yi ittifaki babu inda Allah ya ijiye zawarawa irin jihar Kano, duk Allah ya aurar da su. Ƴan matan ma duk Allah ya aurar da su, samarin ma duk Allah ya aurar da su, gaurayen ma duk Allah ya aurar da su. Duk mai mata ɗaya Allah ya bashi ikon ƙari, duk mai mata biyu Allah ya bashi ikon ƙari, duk mai mata uku Allah ya yassare mishi yanda zai kulle ƙofa. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin wannan masallaci da kuma jami'an wannan masallaci, muna godiya ƙwarai da gaske. Yadda aka zo wannan guri lafiya, Allah Ubangiji ya sa a koma gida lafiya. Abinda muka ji, Allah Ubangiji ya sa mu amfana da shi. Masu shauraron wannan karatu a nan da kuma da suke kallon mu a ko'ina ne, muna mana addu'a ga baki ɗaya, Allah Ubangiji ya sa albarka cikin abin da muka ji. Allah Ubangiji ya sa dalilin gyara ne na zamantakewar mu. Zaman to dalilin gyara ne a cikin gidajenmu. Akwai matsaloli da yawa da suke gudana a cikin gidajen mu ta gaskiya akan haka na auratayya. Kuma yawanci za ka samu sau da yawa wani sa'in su matan su suke haƙuri. Yawo tana neman taimako, tana neman agaji. A tambaye ta ina uban yara, ta ce wai bai da shi, ko kuma iya mutu ko ya mutu ko wani abu ya faru. Wannan bai ji tsoron Allah na kiyaye haƙƙin iyalan. Ce kai ne uba da za ka je ka nemo, ka mutu ka bar matar, ko kana nan kana mutu za ka je ka nemo ba, za ka je ko ta bara, ko ta zubar da mutuncinta, ko ta kaza ta nemo abin za ka kawo gida. Wannan gaskiya cin amana ce ta aure. Kar ka ɗauka kana sallah da azumi za su maka amfani, za su maka amfani ba. Ba da kuma da ka to zartar da amanar da aka kuma ba. Yin aure sunna ne, amma kuma bin haƙƙinsa da sauƙi haƙƙinsa wannan kuma wajibi ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauke haƙƙin da yake kayo. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin abin da ya kamata wajen abin da yake zamantakewa ne na aure. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan zama. Muna fatan Allah ya saka mala da alkhairi shi da Allah rahma da kuma duk da suke wannan wuri, Allah saka da alkhairi. Akwai lakca ta mata zalla gobe a wannan masallacin, yadda aka gaya mana haƙƙoƙin da suke kan akan mata na mata, mu ji tsoron Allah mu kiyaye. To su ma gobe akwai lakca a wannan masallacin, Allah ya kai mu ƙarfe 9 na safe, su ma za su ji sako daga bakin malam, zai gaya musu irin abin da ya gaya mana na maza, su abin da yake haƙƙin maza ne a kayan su Allah ku kiyaye. Kaga idan ka zo yau kai kaji, gobe sai ka turo hajiya, abin da ka kai ka kiyaye ka gyara. Ita ma idan ta zo ta je ta kiyaye ta gyara, sai a samu mai kenan, sai a samu gida lafiyayye, a samu gida mai kyau, kuma sannan a samu abin da ya kamata. Wala Allah ya saka maka da alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.